Tashar al'umma abar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da comment da liking har ma da share. Kuskuren baya kashi na 93. A kashi na 92 mun tsaya ne inda Jaguwa suka haɗu da Tannu ta biyo shi cikin ruwa. Tana roƙon ya tsaya su yi magana da shi. Yanzu kuwa ga ci gaban shirin. Tsaki ya ja sannan ya riƙo tsintsiyar hannunta cikin nashi, a tare ƙirjinsu ya buga da matsanancin ƙarfi. Ji ya yi wani shock ya ciki jikinsa da duk wasu jijiyoyi da ke aiki a jikinsa. Ita ma haka ta ji a sansar jikinta. Maganaɗisun son junansu ne ya shiga yawo a jijiyoyin jikinsu. Sai dai babu wanda ya magana a cikinsu har sanda ya soma tafiya da ita. Bai tsaya ko ina ba sai a cikin motarsu ya buɗe murfin motar. Sai lokacin ya ga ashe ba ita kaɗai ba ce a ciki, ita da Ruki cousin ɗinta ne. Ta buɗe baki za ta gaishe sa amma ya mata banza tamkar bai ganta. Da hannunsa ya nuna ma Tanwir cikin motar, sannan ya raɓa ta gefenta ya ci gaba da tafiya ya ƙarasa inda motarsa take. Ya shiga ya ja ta da mugun gudu yana jan tsaki. Lafiya? Anas ya tambaye sa. Wancan motar da na taimaka wa tsohon can, ashe Tanwir ce zaune a bayan motar, tsabar rashin imani da tausayi. Ta bar tsohon mutane ya fito cikin ruwa. Ita da cousin ɗinta suna hakince a bayan motar. Shi yasa na ji motar ta yi nauyi. Ya ƙarasa maganar yana murza sitiyarin yana jan tsaki. Kai Adnan, Tanwir ɗin nan da cousin ɗinta guda nawa suke da za su yi nauyi? Bai sake cewa komai ba don haushi nan bai tsaya a ko'ina ba sai a ƙofar gidan Anas. Sauka mana na ƙara gaba. Anas ya ce, ka shiga ka sauya wasu kayan mana. Ya girgiza masa kai ya ƙara gaba da gudu. Shi kuma Anas ya shiga gida. Ya zauna a falo sharaf yana jiran princess ɗinsa ta fito ta yi masa sannu da zuwa. Wacce a lokacin tana can tsaye a gaban mirror tana tsara masa kwalliya. Bayan ta gama ta ƙarasa wardrobe ɗinta ta ɗauko ɗaya daga cikin kayan da Ammi ta ɗinka musu ita da Shafiq ta saka. Ta ɗauko ɗan ƙaramin akwatin da ke ɗauke da sarƙoƙinta. Kowanne na cikin gidansa tare da ɗan kunnensa. Wanda take son sakawa ta fara saka ɗan kunnen. Ta ɗauki sarƙan wuya za ta saka kenan Anas ya shigo ɗakin. Bakinsa ɗauke da sallama. A hankali ta motsa bakinta ta amsa masa tana sakar masa murmushi. Ya tsaya a bakin ƙofar ɗakin yana ƙare mata kallon tsaf don ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Nannauyin ajiyar zuciya ya sauke sannan ya tako zuwa inda take tsaye. A tsaye a bayanta tare da riƙo ƙugunta da hannunsa ɗaya. Kallo ɗaya ta yi masa ta cikin mirror ta fahimci yana cikin damuwa, don haka ta juyo gaba ɗaya ta zuba masa ido ta sake karantar shi. Me ke damunka? Ka fita cikin damuwa, ka dawo min da damuwa. Girgiza mata kanshi ya yi alamun babu. Ya kai lips ɗinsa ya tsotsi bakinta kaɗan ya zara bakinsa. Wani wahalallen numfashi ta sauke, wani irin zazzafar soyayya take masa tana kallonsa. Ya karɓi sarƙar da ke riƙe a hannunta ya maƙala mata a wuya tare da shafa gefen wuyanta. Sannan ya zagaya da hannuwansa duka saman cikinta, cikin kasalalliyar murya yake mata magana a cikin kunnenta. My princess, kina da kyau sosai. A duk sanda na kalle ki ina yi wa Allah godiya da ya azurta ni da samun salihar mace irin ki. Don Allah ki so ni duk rintsi kar ki bar ni. Murmushi ta yi masa ta ɗago idanunta suka sirke cikin nashi. Ni ma ina alfahari da samun ka a matsayin miji. Ya sake riƙe ta gam yana limshe idanun shi yana busa mata numfashinsa ta hanyar shinshina wuyanta. A ƙarshe ya zura harshensa cikin kunnenta gaba ɗaya ta wani rikice tsigar jikinta suka shiga miƙewa. Ta soma ƙoƙarin zare jikinta.
Shi ma a rikice ya sa ɗayan hannunsa ya haɗa fuskokinsu guri ɗaya haɗe da ɗaura lips ɗinsa a kan nata. Kasa jurewa ta yi, don haka ta sakar masa jikinta ta soma maida masa da martani daga cikin salon da ta koya a gurinsa. Sun ɗauki sama da minti 15 suna tsotson bakin juna. Tunawa da amininsa ya yi saurin zare bakinsa cikin nata, a tare suka sauke numfashi. Adnan ya tafi ya haɗu da kwamishina, zai dawo ko ba zai dawo ba bai sani ba. Bathroom ɗinta ya shiga ya ɗauro alwala ya fito ya ɗauki carbi ya zauna ya dinga ya zauna ya ɗan jingina da abun gado yana ja, ita kuma ta fito daga ɗakin. Ɓangaren Jaguwa kuwa ya yi tafiya mai nisa daga gidan Anas sannan ya samu guri ya yi fakin a daidai Devil Hotel da ke kan titin Alabi. Ya yi baya da kujerar da yake zaune ya koma ya kwanta ya rantsa idanun shi. Tanwir kawai yake gani cikin ƙwayar idanunsa. Shigar abayar da ta yi ya yi matuƙar masa kyau. Kowane kaya ta saka sai ya zauna mata a jiki. Buɗe idanun shi ya yi yana tunaninta yana duba lokaci, har awa 3 ta cika. Ya kira kwamishina, kira biyu ya ɗauka ya faɗa masa inda za su haɗu. Suna gama waya ya canza fuska ya shirya bindigarsa mai cin harsashi 10, ya soke biyu a jikinsa ya sake shirya biyu ya soke a ƙafafunsa. Ya yi wa na ƙafarsa shiri mai kyau sannan ya ɗauki hanyar Water Park. Dama yana kusa da gurin, tafiya kaɗan ya yi ya ƙaraso gurin. Ya yi fakin ta ƙofar baya ya fito ya shiga cikin inda mutane suke. Wasu daga rigar wanka, wasu kuma suna zaune a kan kujeru na alfarma da kaya a jikin. Shi ma ya samu guri ya zauna ya kira sa a waya cewa ya ƙaraso. Ko cikakken minti 30 bai yi da kashe wayar ba ya soma jiyo ƙarar jiniya. Dama ya yi tunanin ba zai zo shi kaɗai ba, dole sai da masu tsaronsa. Nan take ya tashi ya ɓoye har suka ƙaraso ciki tare da masu tsaronsa. Yana maɓoyarsa yana kallonsa daga inda yake. Ya kira sa a waya yana kallo aka miƙa masa wayar. "Kana ina?" "Gani na zo." "Ok sir, ina baya ta gurin swimming pool." "Kai kaɗai fa na ce ka zo." "Kar ka damu, ni kaɗai ne." Jaguwa ya yi murmushin gefen baki yana kallonsa. Sa yau masu tsaronsa magana, wasu suka ɓuya, wasu suka tsaya. Gaba ɗaya ya gama tsara yadda zai kawar da su ya damƙi kwamishina. Yana zaune kwamishina ya ƙaraso daga nesa. Jaguwa ya ɗaga masa hannu alamun shi ne kwamishina. Bai ƙaraso ba ya samu wani guri daban ya zauna. Jaguwa ya ƙaraso a natse cike da girmamawa kafin ya zama abin da ya yi tunani. Kwamishina mutum biyu da suka biyo sa suka fara ƙoƙarin duba jikinsa, sai dai ba su ga komai ba. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ya sauke. Kwamishina ya nuna masa gurin zama yana cewa, "Ina bayanan mutuwar Honorable Abdulaziz da inda gawarsa yake?" Wandonsa ya yi sama da shi kaɗan sai ga wani abu kamar roba shi ma ya yi sama da shi, sai ga bindiga ta bayyana. Muryarsa can ƙasa ya ce, "Ga bayanan a nan." Ya faɗa yana sauke wandonsa yana dubansa a tsanake. "Jaguwa," kwamishina ya furta a hankali ta yadda babu wanda zai ji, don tun ganin bindigan yanayinsa da komai nasa ya canza. Jaguwa lumshe masa idanunsa yana cewa, "Na san ka girgiza da ganina ko? Amma kar ka girgiza, na yi hakan ne saboda ba na son na rasa wani na kusa da ni. Kuma burinku na rasa kowa nawa, ciki kuwa har da ni kaina. Yanzu ka sallami masu tsaronka kafin mu yi mutuwar kasko, don ni da ka ganni Mutuwa ba ta tsorata ni, da shirinta na fito. Ɗago kai kwamishina ya yi yana ba su umarnin su matsa daga gurin, babu shiri suka yi nesa da shi. Jaguwa na ganin haka ya zaro bindiga ya sauke a jikinsa ya ce, "Oya, tashi ko?" Kamar wani ƙaramin yaro kwamishina ya miƙe tsaye suka jera ta baya. Ya bi da shi inda motarsa take. Ba na son na taɓa lafiyar tsoho kamar ka, amma fa sai ka yi abin da nake so za ka tsira da ranka da lafiyarka. Cikin mintuna da ba su wuce 3 ba Jaguwa ya fice da kwamishina suka nufi inda motarsa yake. Ya ba shi umarnin ya zauna a ɓangaren direba, shi kuma ya shiga baya. Ya ja ka ja motar mu je. Suka bar eriyan gurin gaba ɗaya. Shi kuma yana baya hakince ya saita kan kwamishina da bindiga. Babu wanda ya ga saita kan kwamishina da Jaguwa ya yi, kasancewar glass ɗin motar baƙi ne. Idan ka yi aiki a cikin sekon ɗaya, kai ma zan bar ka a cikin sekon ɗaya. Ka yi tafiyarka ka ci gaba da rayuwarka cikin ƙoshin lafiya. Kwamishina bai ce komai ba saboda matuƙar girgiza da ya yi. Amma ɗansa ko wani cikin nasa ba ko cikin yaran aikinsa za a ɗana wa tarko ba, shi da kansa. Lallai wannan ɓarawon ya wuce yadda suke tsammani. Ka sa a sako min yarona a yanzu, ni ma na sake ka yanzu. Idan wani abu ya sami yarona lallai ka sa wa ranka mutuwa. Ban taɓa kashe kowa ba amma zan fara a kanka muddin wani abu ya same sa. Babu abin da zai same sa, amma kai ka miƙa kanka zuwa ga hukuma. Inda dama an kama shi ne saboda ya ba da bayanai a kanka. Idan ka miƙa kanka, na yi maka alƙawarin zan sa a maka hukunci mai sauƙi. Lokacin da na fara alƙalata ka sani? Ko na nemi shawararka? Bare yanzu ka bani shawara na ɗauka. Ni nan da kake ganina, kama ni zai yi matuƙar baku wuya saboda na yi rayuwa a cikinku, na san in and out ɗinku. Kai ba ka yi mamakin yadda na samu lambar ofis ɗinka ba? A ce baka bani lambar ka ba, zan samu kuma a cikin sauƙi, kuma na tare da kai ne za su bani. Don haka babu ruwanka, ka yi abin da nake buƙata kawai, ka tsira da ranka. Babu waya a hannuna, da me zan kira headquarter? Sun yi tafiya mai nisa sannan Jaguwa ya tsaida shi. A lokacin duhun dare ya shigo don 7 da wasu mintuna sun wuce. Yayin da Water Park na can ya hargitse a dalilin neman kwamishina da aka yi aka rasa. Kafin ka ce mai headquarters ya samu labari, aiko nan ma ya hargitse. Sakamakon ƙoƙarin baza manyan ma'aikata titi-titi, lungu-lungu domin binciken kowace mota. Jaguwa ya kira lambar Anas, kira ɗaya ya ɗauka yana tambayarsa halin da yake ciki. Na yi nasarar kama shi abokina. Ka san na faɗa maka rikitaccen tsoho ne, gashi ma na sa shi yin abin da ya jima bai yi ba. Sai me ka sa shi? Tuƙi mana, ai shi ya tuƙo ni. Sai an jima, dama na kira ka ne ka san ina cikin ƙoshin lafiya, don na san hankalinka ba zai kwanta ba. Yana gama wayar ya ce, wa za ka kira a cikin waɗanda suke ƙarƙashinka? Mataimakina, ya faɗa yana sauke numfashi. Ina jin ka, karanto min lambarsa. Bai ɓata lokaci ba ya kirawo masa lambar, sai da Jaguwa ya ɓoye lambar sannan ya kira tare da sa ta a handsfree. Kira biyu cikin na uku A Kwantagora ya ɗauka. Jaguwa ya manna masa wayar a kunnensa. Cikin harshen Turanci ya ce, "Hello Kwantagora, ni ne Kwamishina, hope baka cikin mutane. Ok, abinda nake son faɗa maka rayuwata tana cikin hatsari. Yanzu abinda nake so da kai, ka faki idon ko ka fito da yaron Jaguwa da aka kama. Idan ba haka ba sai dai ku tsinci gawata. Ok sir." Jaguwa ya katse wayar yana gama jin haka. Ya gyara zama. Bayan kamar minti 30 suka sake kira, "Sir, gashi na fito da shi. Ina zan kai shi?" Ka je under bridge ɗin Iyana Kwaja. Zan turo wanda zai ɗauke sa. Ya ji sautin wata murya a madadin ya ji kwamishina.
Ban ce ka tafi da ma'aikata ba. Ban ce ka tafi da ma'aikatan sirri ba, ka je da su. Ni kuma nan zan ji da kwamishina. Babu wanda zan je da shi, don Allah kar ku taɓa lafiyarsa don. Jaguwa bai tsaya jin me zai ce ba ya katse kiran. Hankali a tashe A Kontagora ya figi mota ya ɗauki hanyar Iyana Faja. Shi kuma Jaguwa ya kira layin Iku ya bashi umarnin zuwa Iyana Faja. Cikin mintuna 30 Kontagora ya isa. Sai dai dole ya yi fakin ya jira kira daga Jaguwa. A lokacin da shi ma Iku ya ƙarasa ya kira Jaguwa ya shaida masa, nan take ya kira lambar Kontagora, yana ɗauka ya ce, "Kana daidai ina?" "Ina daidai inda ake shiga motar Ondo." "Da yunifom ne a jikinka?" "Eh." Ya katse kiran ya kira Iku suka yi magana. Sannan ya sake kiran Kontagora ya ce ya ba wa Scorpion waya. Ya miƙa masa wayar suka yi magana. Suna gama wayar kawai ya ga Scorpion ya fito daga cikin mota yana ɗingisa ƙafarsa. Tun yana iya hangosa har ya daina a kan titin Mowe Ibafo, Jaguwa ya ajiye kwamishina ya ƙara gaba. A tare Jaguwa da Iku suka ƙaraso gida, gaba ɗaya babu wanda bai yi mamakin ganin Scorpion da don ba su sa rai zai fito a cikin kwana ɗaya ba. Lokacin da Jaguwa ya faɗa musu abin da ya yi kafin Scorpion ya dawo, sun yi matuƙar jinjina masa. A daren ya kira likitansa, ta zo ta yi masa allura ta rubuta masa magani. Sannan Iku ya taimaka masa ya shiga bayi ya yi wanka, don jikinsa kamar gyambo yake jinsa. Kwana ɗaya kawai da ya yi a hannun polis ya ji kamar kwanaki 1000 ya yi. Ya kalli Jaguwa da idanun shi da ya kumbura. "Polis ba su da imani, a gobe suke shirin min izaya ta ƙarshe, duk da ban san wace irin izaya za su mun ba." Faɗar wani polis. Na ji tsoro ya kama ni. Tausayinsa ya kama Jaguwa. "Muddin ina raye ba za ku tagayyara ba.